Khadija. Sunan labarin kenan wanda za mu karanto muku. Insha Allahu muna da tabbacin cewa zai nishaɗantar da ku. Babi na farko, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Likita, likita, wani dattijon Bafulatani ne ke faɗi, sanye yake da riga da wando ‘yar shara light green, ga irin wanda mazan Fulani ke sawa, da hulansa malfa wanda aka saƙa da kaba. Baƙin takalmi ne kwafta na roba a ƙafan shi, yana rataye da gorar ruwansa a wuyansa da sandansa a hannunsa. Fari ne shi ƙal har yana kore-kore, kyakkyawa da shi, kallo ɗaya za ka masa ka fahimci tsananin damuwar da yake ciki. Gudu-gudu ya ƙaraso jerin ɗakunan ganin likitoci yana ƙoƙarin kutsawa kansa, sai dai cincirindon mutanen da ke zaman bin layin ganin likita ne ya sa shi yin turis a wajen yana kalle-kalle. Daga ɗan gefe ya hango wani ɗaki guda ɗaya bai da layin mutane sosai. A hanzarce ya nufi ɗakin, bai yi wata wata ba ya murɗa handle ɗin ya shiga. Wani matashi ne zaune a kan kujera, yana sanye da jeans blue da t-shirt light pink da lab coat a samanta, da fari ƙal ɗin gilas ɗinsa manne a idonsa. Matashin ɗan kimanin shekara 27, fari ne shi ne amma da kwalab, fari ne shi ma amma ba ƙal ba, yana da kyau sosai. Rubutu yake yi, gefen shi wata nurse ce tana shirya fayil a gabanta. Ya ƙaraso gaban shi yana faɗin, "Likita, likita, ‘yata za ta mutu, don Allah ka taimaka min ka zo ka duba ta." Da sauri likitan ya ɗago kai yana kallon shi, ganin yadda jikinsa yake ɓari shi ne ya tashi a hanzarce yana ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ga kujeran zaman shi ya ce, "Ina take?" Ya tsaya ya nuna masa hanyar waje. "Tana can cikin mota, doctor, don Allah ka taimaka min, kar in rasa ta, ba ta da kowa, ba ta ko da iya tsayuwa." Dakta ya dubi nurse ɗin da take shirya folder ya ce, "Sister, je ki shigo da ita." Cikin girmamawa ta ce, "Ranka ya daɗe, ba nan ya kamata a kawo ta ba, DG OPD zai kai ta. In suka duba suka ga case ɗin ya fi ƙarfinsu sai su turo shi nan." "No problem sir, shigo da ita kawai," ya faɗa yana ƙoƙarin zama. Ta ƙarasa da ta ɗauki wheelchair ta fita. Gudu-gudu dattijon yake binta har suka ga isa inda yarinyar take kwance. A galabaice take, ba ta san inda take ba. Shi ya gada ta ya sa ta, shi ya ɗaga ta ya sa ta cikin nurse ɗin ta turo ta har ofis ɗin. Nan ya umarce su da su kwantar da ita a kan gado da yake a kan gadon da yake ofis ɗin. Ya jawo kwalin hand gloves ya zari guda biyu ya sa a hannunsa, sannan ya ƙaraso gadon ya fara duba ta. Kusan minti 5 yana duban ta, sannan ya ja jininta ya zuba a ‘yar kwalba ya miƙa ma nurse ɗin ya ce, "Sister, a kai aje ga amana test, yanzu muke son ansa." Ta ɗan rusuna ta karɓa ta fice. Ta ɗauko sirinji ya ja ruwan allura ya mata, ya zare glove ɗin ya zuba a goshin ya zuba a glove ɗin, sannan ya ƙarasa wajen famfo ya wanke hannunsa ya goge, sannan ya dawo ya zauna. Sai lokacin ya duba dattijon ya ce, "Bismillah baba, zauna a nan." Ya nuna masa wurin zama, ya zauna yana ajiyar zuciya. Sabon fayil ya ɗauko ya buɗe Ya yi ɗan rubutu sannan ya kalle shi. "Baba, me sunan mara lafiyar?" Ya ce, "Sunanta Dija Bukar." Dakto ya yi ɗan murmushi ya ce, "Baba, Dija ba suna ba ne, ka faɗa mana asalin sunanta." "Haka muke kiranta, yaro." Dakto ya ƙara ɗan murmusawa ya ce, "Baba, na asalin sunan ai Khadija ne ko?" "Eh, haka asalin sunanta yake, Khadija Abubakar." "Yauwa baba, a dinga cika mata sunanta ya fi." "Haka ne ɗan nan, amma ta fi gane Dijan." Ya yi murmushi ya ce, "Me yasa me ya same ta ne, baba?" "Wallahi ciwon ciki ne ke damunta, sannan wani lokacin ko da daddare sai jikinta ya yi zafi kamar wuta, kuma tana yawan kuka, ciwon kai, ga amai, ga amai, komai ta ci sai amai." Ya ɗan yi rubutu-rubutu sannan ya ɗago ya kalle shi ya ce, "Tun yaushe ta fara, baba?" Kusan wata kenan tana fama." "Wata?" Likita ya faɗa yana zaro ido. "Baba, haba baba, wata guda tana ciwo amma ba a kai ta asibiti ba?" "Mun kai ta wani asibiti can gaba da ruganmu. Sati ɗaya suka sallame mu, muka koma gida ba sauƙi, shine muka sake koma musu, shine suka turo mu nan." Sai da ya gama rubuce-rubucen sannan ya kalle shi, duk ya diririce sai zufa yake. Tun kafin ya yi magana baban ya riga shi. A raunace ce, "Likita, me ke damunta? Za ta tashi kuwa?" Dakto ya gyara zama ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, insha Allahu za ta tashi. Ban san damuwa ba tukun, sai an kawo sakamakon gwajin sai a san abin yi." Ga daidai lokacin nurse ɗin ta shigo ta miƙa masa result ɗin. Bayan ya gama duba ya jawo takarda ya yi rubuce-rubuce a jiki ya miƙa masa ya ce, "Baba, wannan magungunan za a sayo." Ya karɓa yana dubawa. "A ina ake sayowa, doctor?" Ya yi jim. "Baba, kai kaɗai ka zo ne? Ba ka zo da wanda zai zauna da ita ba?" "Ni kaɗai ne, likita." "Ba damuwa, zan kula da ita." Doctor ya ɗago kai ya kalli nurse ɗin ya ce, "Sister, haɗa shi da cleaner." Ya nuna masa pharmacy. "Baba, ka zo da kuɗi?" "Eh, na zo da kuɗi sosai. Ko nawa ne zan iya saye insha Allah." "Ok, to ka bi wannan, za ta haɗa ka da wanda zai nuna maka wajen da za a saida maganin." Tana kai shi ta dawo. Ta ɗan rusuna ta ce, "Ranka ya daɗe, kana da patient guda biyar da suke appointment. Maganin na ganin ka yau." Ya ɗan lumshe mai idonsa ya buɗe ya ce, "Ba zan samu daman ganin su a yau ba, amma ki ɗauki fayil ɗinsu ki kai ma Dr. Habib ya duba su." Ta ɗan juya idonta. "Doctor, bakwai bakwai guda ɗaya yake buƙatan ganin ka. Ba zai yiwu ya ga wani ba sai kai." "Ok, ba ni fayil ɗinsa na ga me yake ɗinsa." Sai da ya duba shi sannan ya tashi ya ce, "Ina so a maida yarinyar nan ward yanzun nan." Ya faɗa yana fita. Kai tsaye ward ɗin ya nufa yana duba wasu da ya kwantar. Bayan ya ɗan duba su ya dawo jikin gadon da aka kwantar da ita, har yanzu ba ta cikin hayyacinta. Daidai lokacin baban ya shigo da magunguna. Drip ya ɗaura mata sannan ya sa mata magunguna. Ya juya yana cire glove ɗin hannunsa yana kallon baba. Ya dogare sandansa ya harɗa ƙafafunsa ya ƙura ma ɗiyar tashi idanu.
Sai da ya wanke hannayensa sannan ya fita can sashin Cosmo ya nufa. Tunda Mama Jummai ta hango shi da tasi, sauran tana washe baki don ta san abun nema ya samu. Duk lokacin da ta ga Dr. Kebi ya zo wajen da suke, ta san kakanta ya yanke saƙa, don ba ƙaramin kuɗi yake ba ta ba kula da patient. "Sannu Doctor," ta faɗa da daidai lokacin da ta isa wajensa. Ya ɗan murmushi cikin girmamawa ya ce, "Mama, kar ki gaji don Allah, wani dattijo ne ya zo da 'yar shi, an ba ta gado kuma shi kaɗai ya zo, bai zo da kowa ba." Da sauri ta katse shi, "La, ba komai likita, za a kula da su yanda ya dace. Allah dai ya saka da alkhairi irin wannan taimako da kake yi." Bai ce komai ba, ya juya ya rufa masa baya. Zaune suka sami Baba ya rabka tagumi ya tsira mata ido. Dr. Kebi ya ce, "Sannu Baba," ya ɗora da "Sannu Baba," ya ɗora da, "Za ka iya tafiya yanzu, ka je ka yi sallah ka huta. Ga Mama za ta ci gaba da kula da ita. In akwai abin da kake buƙata kuma ka sanar da ni." Baba ya ɗago yana duban shi ya ce, "Ba na buƙatan komai likita, na gode sosai da karramawar da ka min. Allah ya maka albarka." Mama Jummai ta amsa, "Amin." Dr. Kebi ya juyo da kallonsa ga nurse ɗin, amma nurse ɗin nashi ta kalle shi tana mamakin Dr. Kebi. A duk lokacin da wasu daga ƙauye suka zo da mara lafiya, muddin case ɗin a hannunsa yake, sai ya ɗauki ɗawainiyarsu. Wasu kuma kacokan ma ɗin maganin shi zai kai yana Musa zai maganin shi zai kai saya ya musu amfani da shi. "Sista, haɗa shi da Baba Garba ya nuna mishi ɗakin da zai zauna a ciki." Ya juya ba tare da ya ji daga gare ta ba. Kai tsaye ofis ɗin shi ya nufa. Bayan kammala abun da zai yi, ya fito ya nufi ward. A nan ya samu dokta da zai karɓe shi, ya fara mishi handing over. Suka iso kan Dija da zuwa yanzu ta farfaɗo. Bacci take yi. Dr. Na'ima ya ce, "Wannan yaushe aka admitting ɗinta?" Kebi ya zura hannayen shi a aljihu yana kallonta ya ce, "Da safe aka kawo ta, kuma case ɗinta serious ne, typhoid ne ya mata chronic har yana shirin taɓa heart ɗinta. Ga malaria shi ma ya yi mata mummunan kamu. Ka san mutanen namu sam ba sa son zuwa asibiti, sai da ciwon ya gama mata illa aka kawo ta," ya faɗa yana shafa sajensa. Ransa a dagule, a matsayinsa na consultant sam bai ji daɗin ganin result ɗin yarinya ba. Dr. Na'im ya girgiza kansa cike da takaici ya ce, "Ba Fulani ba ne? Sam ban san yaushe za su daina ga irin wannan halin ba. Yanzu me ya kamata a mata?" Ya juya yana fita ya ce, "Yanzu sai dai gobe Allah ya kai mu." Yana buɗe mota ya hango Baba zaune, duk hankalinsa ya tashi. Ƙatuwar dadduma ya ɗauko a bayan motarsa ya ƙaraso inda Baba yake a gefe ya shimfiɗa masa ya ce, "Baba, ga gurin zama, ni zan tafi gida, insha Allahu zan zo da daddare. Likita Ya za mu in ka tafi? Ya ɗan murmusa. Baba, kana ji da wannan ‘yar taka gaskiya. Ayya likita, mama ta ce fa a wajen. Murmushi likitan ya yi ya ce, "Kada ka damu, na damƙa ta a hannun wani likita zai kula da ita." Ya juya ya tafi, sai godiya yake masa. Tun kafin ya yi hon masu gadi suka wangame mai gate ɗin. Ya shigo idonsa a kan Mami, sai sintiri take a tsakar gidan. Dama ya yi tunanin za a yi haka. Murmushi ya yi ya buɗe motan da sauri ya nufi wajenta. A tsakiyar suka haɗu. Ta yi saurin riƙo hannunsa cikin damuwa, sai da ta kai shi har cikin falo sannan ta kalle shi. Damuwa sannan ta kalle shi cikin damuwa. "Haba Kabir, me yasa? Me yasa ka kori bodyguard ɗinka? Ka zauna kai kaɗanka tsawon wannan lokaci a waje. Ka san damuwan da ka sa ni kuwa? Na kasa samun natsuwa. Gashi ka kwashe wuyanka. Kabir, ka manta abin da ya faru a baya ne?" Ya kamo hannunta yana murmushi. "Ba komai Mami, kafin in fita sai da na yi addu'a safiya da maraice, sannan na yi addu'a hawa abin hawa. Na kuma yi na barin gida, ba abin da zai same ni da bodyguard ɗin gaske a jikina. Mami, please, bana son ki dinga ɗaga hankalinki in na fita ni kaɗai." Ta sauke ajiyan zuciya. "Na san ka da sakacin Kabir, don Allah ka dinga taya ni kulawa da kai." Ta faɗa tana shafan kansa. "Insha Allah, my lovely mommy." Ya miƙe zai fita. Mami ta ce, "Ga abinci nan yana jiranka." "Eh, zan yi wanka ne." Mami, ai fa ko kwaɗo haka ya ganka ya barka in dai wanka ne. Sauran daga nan kuma in ji shiru na yi magana ka ce min ai daga fitowanka bacci ya kwashe ka. Ba ka sani ba. Ya juya yana dariya har ya fita ya dawo. Mami, akwai wanda za a kai wa asibiti ne? To yau kuma wa ka samu? Ko mutanenka ne? No, no, wa'incan an sallame su. Wani dattijo ne Mami, shi da ‘yarsa Bafulatana wallahi. Ya ɗan yi ƙaramin tsaki yana shafa kansa. Mami ta ce, "Me ya faru?" Tausayin mutumin ya bani, yana matuƙar son ‘yar tashi kuma za ta mutu. A razana Mami ta zaro ido, kamar yaya za ta mutu ta bar shi Kabir? Ya ɗan furzar da numfashi. Mami, sun riga da sun bar ta a gida, ciwon ya mata illa, zai yi wuya ta tashi. Cikin damuwa Mami ta ce, "Wannan na Allah ne Kabir, kar ka sake faɗin haka. A idon ku ne kawai na likitoci, amma tsananin ciwo bai kawo mutuwa." Ya ɗaga kafaɗan shi alamun shikenan, yana tafiya yana faɗin, "Mami, da Allah a shirya a kai musu. Yanzu Mama Jummai tana wurin." Ok, yanzu za a kai. Ya shiga part ɗinsa yana ɓalla maɓallar rigarsa. Aka yi knocking, ya ba da izinin a shigo. Sai da ya zame rigansa sannan ya juyo. Suna haɗa ido da Sani, ya ɓalla masa harara yana dariya, ya ƙaraso har gaban shi ya ce, "Haba Kebi, me kuma na yi?" Cikin dakewa ya ce, "Haka muka yi da kai? Ban ce kar bari Mami ta gane kun bani a can kun dawo ba?"
Shine har da ce mata na rako ku? No, ba haka bane KB. Ga akwai matsala fa sosai. Cikin barinka kai kaɗai. Ya ɗora hannunsa kan bakinsa. Shit. Shit. Sani, ku daina wannan tunanin. Ga abin da ya faru ya wuce. Kuma ma wancan lokacin da aka sa bam a motana, ai ba asibiti ba ne. Ka manta can wajen meeting ɗin kamfani ne. To in ban da KB, ka san daga inda aka biyo ka? Ai ko ba komi za mu kula da motanka yanda ba za a samu daman sa maka wani ya abun ba. Please ka ba mami haɗin kai wajen kiwon lafiyarka. Na ji jika zan yi wanka, na jika zan yi wanka ne. Kai dama ba aikin soja ka zaɓa ba, law ka yi don ka fi dacewa da shi. Farot kawai, ya faɗa yana shiga bedroom. Sani kuma ya juya ya fita yana dariya. Kusan minti 30 ya fito sanye cikin fara ƙal ɗin lallausan jallabiya mai dogon hannu. Falon mami ya shiga. Tun kan ya iso ƙamshi ya iso. A hankali ta ɗago kan tana kallon shi, ta lumshe ido ta dube shi a ranta tana gulmata kyau da gayu irin na KB. Matsalansa ɗaya dan ɗan banzan jin kai da izza. Matsalansa ɗaya yana da ɗan banzan kai da izza. Tana matuƙan son KB tun ba yau ba, shi ya sa Fir ta ƙi zaman London wajen abbanta. Kusan kowane ƙarshen watanni 3 sai ta zo Najeriya. Wani lokacin har sai abbanta ya yi ta waya ya nuna mata ɓacin ransa kafin ta koma. Nafisa kenan, 'yar ƙanin mahaifin KB. Sam bai lura da ita ba har sai da ta zo tsakiyan falon ta yi ɗan gyaran murya. Ya ɗago suna haɗa ido, ya sakar mata harara ya wuce ɗakin mami. Murmushi kawai ta yi ta bi shi da ido. Ya murɗe handle ɗin ƙofan ya leƙa da kanshi. Ya ce, "Mama mami na." Ta ɗan yi gyaran murya a bayan gida. Mai da ƙofar ya rufe. Ya dawo falo, ya nufi dining ya zauna, ya ɗago kansa yana danne-danne. Nafisa ta taso ta jawo kujera dab da shi ta zauna tana kallon shi. "Barka da dawowa mijina." Ya ɗan yi murmushin gefen baki. Ki nemi mijinki tun dare bai miki ba. Ke ne mijina insha Allah. Haɗa rai ya yi ba tare da ya kuma tanka ba. Ta ɗan yamutsa fuska. "Yunwa fa nake ji KB." "To me nawa a ciki da kike gaya min?" Daidai lokacin mami ta iso. "Sai yanzu ka ga daman fitowa? Ka wani shanya mutane suna jiran ka." "I'm sorry my mommy." Nafisa, sa mishi abinci. Ya ɗan yatsuna fuska ya ce, "Mami, kina arhantar da ni da yawan ni ɗin fa mai tsada ne. Ya za a yi a ce wannan abarci za ta samun abinci?" Nafisa ta ƙyalƙyale da dariya. Mami ta ce, "Ina wani tsada a goron da bai da mata." To ai mami Ke kike ki aurar da shi, gashi sa'annansa daga mai ɗaya sai mai biyu, ya faɗa cike da zolaya don kalaman da maman take yawan gaya masa. Ta ɓalla masa rara ta ce, "Af, kar ka damu, kwanan nan zan aurar da kai. Ina gama kafin hutu Nafisi ya ƙare za a muku aure. In ya so sai ta ƙarashe karatun da aurenta." Mami ta faɗa cike da tsokana tana gimtse dariyanta don ta san ta gama kunna shi. Nafisa ji ta yi kamar ta goya Mami tsaban farin ciki. Dariya ta kasa ƙasa tana kallon shi. Ya yi kicin kicin da fuska yana danna wayan shi har ta gama zubawa ta tura masa gabansa ta zauna. Mami ta jawo nata ta fara ci tana ɗan murmushi. Nafisa ta sunkuyo daidai kunnensa ta ce, "My love, ko in baka a baki ne?" Ɗan gajeren tsaki ya yi ya jawo abinci ya fara ci. "Mami, an kai abincin asibiti ne?" "Eh, ɗazu Nafisa sun kai da direba." Taɓa baki ya yi ya ce, "Mami, wa Allah ya sa dai ba a masu rashin kunya ba." Nafisa ta yamutsa fuska. "Wa za a yi rashin kunya? ‘Yan ƙauyen?" Mami ta ce, "Abinci, Mami." Ci abincinki Nafisa, ba ki sabo da halin Kabir. Da sauri sauri yake shiri yana duba agogo, ya san yanzu haka Mami tana sintiri tana jiran shigowar shi. Tsaf ya gama shirin shi cikin wando chinos brown da shirt milk color, sai takalminsa sau ciki browns da farar safa ciki. Ya manna farar gilas ga a idonsa. Ya ɗauki briefcase ɗinsa brown ya rataya a wuyansa, yana ɗaura agogon hannunsa mai chain ɗin sleeve. Wayansa ta hau ruri don murmushi ya yi ya ɗauka ya ƙara a kunnensa, "Hello Mami, gani nan zuwa, na gama. Na gama." A ƙofansa shi ya tarar da security ɗinsa suna jiransa. Hannu ya miƙa musu ɗaya a baya suka yi musabaha ya wuce sashin Mami tana tsaye cikin dining kamar yadda ya zata. Nafisa kuma tana kan kujerar dining ɗin. Hannayensu biyu ya haɗa waje ɗaya ya ɗaga yana kallonta da murmushi a fuskarsa yana juya kanshi. "I'm sorry my mommy." Ta matso shi ta riƙo shi hannayenta ta zaunar da shi kan kujerar tana faɗin, "Kar ka damu Kabir, na san maganinka. Kwanan nan zan yaye ka in huta. Kai kenan kullum latti. Zan samar maka mai hana ka wannan baccin." Tana magana tana zuba mishi ga a plate, shi kuma sai murmushi yake yana kallonta. Ta turo masa ɗumamen tuwon shinkafa miyar ɗanyen kuɓewa don ta san shi ne favorite ɗinsa. Ta zuba masa kunun gyaɗa ta tura masa tana kallon shi, shi ma ɗin yake kallonta. "Mami, waye zai hana ni baccin? In na aurar da kai da ka fara ‘ya'ya, ai shi kenan ba kai ba baccin safe." Ya ɗan murmushi ya ɗauki spoon ya fara cin abincin. Nafisa ta lumshe idonta ta buɗe tana kallon shi. Ko rabin Bai ci ba, ya ture yana shirin tashi. Mami ta ce, "Yanzu ko kunun ma ba za ka shanye ba?" Ya ɗan shafi chest ɗin. "Wallahi Mami, na ƙoshi." Ta taɓa bakinta kawai ta bi shi da kallo. Bayan gidan falonsa ya shiga, ya kurkure bakinsa, ya fito da briefcase ɗinsa, ya hango a rataye a kafaɗansa. Ya hango a rataye a kafaɗan Nafisa. Ya hango briefcase ɗinsa a rataye a kafaɗan Nafisa. Bai ko bi ta kanta ba. Ya fara sallama. Mami ga addu'o'in da ta saba mishi ta shiga mishi har sai da ta gama ya ce, "Amin mami na." Nafisa ta miƙo masa briefcase ɗin. Ya harɗe hannunsa a ƙirjinsa yana kallonta. Da hannuna kika samu? Ta hannuna kika samu?" Ta ɗan yafar da idonta. "Dan na baka a hannunka ai ba laifi na yi ba." Ya juyo da kallonsa ga Mami ya ce, "Mami, yarinyar nan ta raina ni. Ki ga ko gaishe ni ba ta yi ba. Ta zo yanzu zamanin rashin kunya." Mami ta ce, "Ni na in shiga tsakaninku? Mami, wallahi na gaishe shi ƙin amsawa yake." "Shi kenan Mami, kin bani dama in tattaka kenan." Mami ta zaro ido waje. "Ni in baka daman ka taka matarka?" Ga a fusace ya binciki briefcase ɗinsa ya fita ya bar su a gurin. Sam baya son Mami take haɗa shi da Nafisa a maganan auren shi. Ya fi son mu'amala da ita a matsayin yaya da ƙanwa. Dan duk family ɗinsu ba wanda ya fi shiri da ita irin Nafisan. Tun da ya fito daga cikin mota yake gaisawa da mutane har ya shiga ofis ɗin. Sister Amina ya tarar tana shirya folder. Ya ja kujera ya zauna. Ta ɗan rusuna tana maƙale da murya. Ta gaishe shi, ko kallonta bai yi ba, ya amsa ya gaggauce yana duba briefcase ɗin. Kimanin awanni 4 ya ɗauka a ofis ɗin. Ya shiga ward. A bakin ƙofa suka yi kicibis da Baba. "Sannu likita." Da murmushi ya amsa. "Sannu Baba. Ya mai jikin dai?" "A wallahi jiki alhamdulillah. Ta tashi. Ta tashi ne?" "Eh, ta tashi. Likita, har tana cin abinci." "Na gode likita. Wallahi har ban san me zan ce maka ba. Sai har ban ce maka ba. Sai ɗawainiya kake da mu tun jiya ake ta kawo mana abinci niki-niki. Allah ya maka albarka kai da iyalanka." Ga amin Baba. Allah ƙara mata lafiya. Ya na ga Baba? Allah ya ƙara maka lafiya. Mu je in ganta. Yana gaba baban yana biye da shi har jikin gadonta. Bacci take amma ya ga alamun sauƙi sosai a fuskarta. Ya jima yana kallonta yana nazartar yanayin fitan numfashinta. Ya ɗan yi rubuce-rubuce kafin ya kai duban shi ga Mama Jummai ya ce, "Jiya da yaushe ta farka?" "Kusan magariba." "Ta ci abinci ne a lokacin?" "A'a, Maltina kawai ta sha, amma yau da safe ta ɗan ci." Ya gyaɗa kansa. "Baccin ba ta yi da daddare?" "Eh, ta yi sosai ma." Sai da ya gama ya ce, "Idan ta farka za a zo a kai ta can wajen masu x-ray." Ya zaro kuɗi mai yawa ya miƙa wa Mama Jummai ta karɓa. Sai zuba godiya take ya juya ya fita. Zuwa yanzu kam Baba ya fara tsananin mamakin likita. Likitan. Dama Ana samun irin waɗannan mutanen a birni? Ya tambayi kansa. Sai can bayan la'asar ta farka da sauri Mama Jummai ta riƙe ta tana tambayanta, "Za ki gane?" Ta girgiza kai, gyara mata zama ta yi dai lokacin. Baba Garba ya shigo da katan ɗin Maltina da kayan ti. Wai ga shi Dr. Kebi, Dr. Kebi, Dr. Kebi. Dija kam gyara mata zama ta yi tana kallon su suna magana, tana tambayan kanta ko su ɗin su waye? Tunda ta farka ta ga Mama Jummai tana ta hidima da ita, da ta yi motsi za ta matso kusa da ita, ga me kike so? To alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen babi na ɗaya, sai ku jira ga a lokacin na gaba. Mun gode sosai da yadda kuka bibiye mu. Allah ya bar zumunci.